Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. To Annabi Sulaiman ya saurari huda huda, ya ba shi labari cewa wajituka min saba'in bi naba'in yaqin. Dama dole gwamnati sai da labarai, a sabo musu labari kuma ya zama labari yaƙini na gaskiya wanda ba na ƙarya ba. Alqur'ani in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan wani mutum ya kawo muku labari wanda ba mutumin kirki ba, to kar ku karɓa, ku yi aiki da shi, kar ku jefar, don ba a wasa da labari. Sai kun bincika, in ya tabbata ku yi aiki a kansa, in bai tabbata ku jefar da shi. To yanzu ya saurari labarin da duk alhuda huda ya gaya masa, ce sanan zuru, to zan duba, za mu duba, in ji sarki wato Annabi Sulaimanu, za mu duba. A sadakta, shin wannan labari da ka ba mu gaskiya ne? Am kunta min alkazibina, ko daga cikin masu yaɗa labaran ƙarya kake? Wanda ba a so dama labaran ƙarya.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. Yanzu ya bincika ya tabbatar da labarin ya zama gaskiya, amma yanzu kuma za a yi aika. Izhab bi kitabi haza, ga wasiƙa ta nan, ka je da ita wannan wasiƙa, fa alqihi ilaihim, ka jefa musu wannan wasiƙa, thumma tawalla anhum, sannan ka juya ka ba da wuri, fanzur ma za yarji'un, mu dubi menene za su ba da amsa a kansa, ka dubi menene za a ba da amsa a kansa. Alhuda huda sai ya karɓi wasiƙa wajen annabin Allah basaraki Annabi Sulaimanu alaihi salam, ya ɗauka a bakinsa ko kuma aka rataya masa a wuyansa ko kuma aka sa masa a fuffukensa, ya dai tafi da shi. Da ya je sai ya tadda lokacin hutawanta ya yi, ita sarauniya Bilkisu idan za ta huta takan kukkulle dukkan ƙofofi ne, sai ta sa makullai a ƙarƙashin filo. Tana da hadimai mata wajen 600, amma inda take kwanciya ba mai zuwa wurin. To sai alhuda huda ya zo sai ya tadda wuri duk an kukkulle ko ina da ko ina, sai aka samu akwai window wanda ba kulle ba. To sanan window ne ya shiga ya jefa mata wasiƙa akan kirjinta. Sai ta farka daga bacci a tsorace, sai ta ga wasiƙa. To Allah ya sa ta iya karatu, sai ta buɗe ta karanta.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. Maza maza sai ta kira taron majalisa. Tana da majalisa wanda yake ɗauke da mutum kamar 313, sun ce 312 a wannan majalisa kenan, banda sarakunan wurare wanda sun kai dubu dubu da wani abu ko dubbai. Sai ta kira taron majalisa, ya ayyuhal malau, Ya ku manyan mutane na, mutanen gwamnati na, inni ni ulqiya ilayya kitabun karimun, an jeho mini wata takarda mai daraja. Saboda hatimin da Annabi Sulaiman ya buga a jikin, sai aka sa mu'jiza mai ban tsoro a cikin zuciyar da zai ji tsoro, zai ji haiba. An je wata takarda mai daraja.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
ألا تعلوا علي.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Ga abin da takardar ta kunsa, wato gajeren jawabi amma mai gamsarwa. Innahu, wannan wasiƙa, min Abdullahi, daga bawan Allah Suleimanu ɗan Dawuda. Wa inna, abin da wannan takarda ta kunsa, bismillahir rahmanir rahim, ku da sunan Allah mai yalwar rahama mai kebantaccen jin kai, muna kiranku ku zo ku musulunta. Allah ta'alu alayya, kar ku nuna mini girman kai. Wato ni ina fatan ku zo mini musulmi na, kuna masu sallamawa, kuna musulmi. To dama wajahadu biha wastaiqanha anfusuhum zulman wa uluwan. Allah ta'alu alayya, dama abin da yake bata ilimi girman kai da zalunci. In kaga wanda ya fi ka ilimi kai kai ka sossoki ilimin nasa da zalunci, ka ce ko sihiri ne ko bokanci ne ko shedanu ne suke kawo masa ilimin ko batacce ne. Idan mutum ya riga an ce batacce ne, to ba za a izina da iliminsa ba, shikenan ka zalunce shi kenan. Kai kuma ka tabbatar da naka akan dan abin da ka sani. Ka yi musun wa fawqa kulli zi ilmin alim. Ko ka akwai wanda ya fi ka ilimi, to in ka ce kai ba wanda ya fi ka ilimi, to ka raɗa kanka wani abu kenan wanda ya fi mutane. To saboda haka yanzu muna karanta shirin ilimi mai amfani a duniya wanda zai zarce lahira, da ilimi mai amfani a duniya wanda ba zai zarce lahira ba, da mulki mai amfani a duniya wanda zai, da mulki mai amfani a duniya wanda bai zarcewa lahira, da ilimi mara amfani a duniya balle lahira, da mulki mara amfani a duniya balle lahira. Duk nan yanzu karatun da muka shiga kenan tun lokacin da aka gaya mana annabi da ya karɓi wannan Qur'ani wajen Allah min ladun hakimin alim, sannan Annabi Musa ya karɓi littafinsa wajen Allah. To nan an gaya maka kenan wannan duk abubuwan da suka kawo daga Allah yake. Abinda Annabi Musa ya kawo a Taura daga Allah yake, abinda Annabi Muhammad ya kawo su Allah yake. Na Fir'auna fa daktata ne, mulkin kama karya ne, duk wanda ya bi shi to yana jin tsoron kar ya sare masa wuya, kar ya sare masa hannu da kafa. La usallibannakum ajma'in, law qattiyanna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum ajma'in. To kowa abin da yake jin tsoro kenan yake bin wannan daktata, saboda tsoron kai ya kashe ka, ko kar ya yanke kafayenka, ko ya sa ka kurkuku ba iyaka, laqannaka min masjuni. To wannan mun shigo yanzu ga mulkin gaskiya yana magana da mulki amma na siyasa. Ita Bilkisu mulkinta na siyasa ne, ba na Allah da Annabi bane, ba na daktata irin na Fir'auna bane, ba irin na Allah da Annabi irin na Dawud da Sulaimanu abokin maganta na yanzu ɗin nan bane, a'a na siyasa ne. Samu wani abun da ya tada hankalin gwamnatinta, to dole ta kira taron kenan manyan mutanenta ta yi shawara da su. Ulgele kitabun karim, an je an aiko min da wata takarda mai girma, ga abin takardar ta kunsa kun ji. Innahu min Sulaimana, takarda daga bawan Allah Sulaimana, wa innahu, abin da yake ƙunshi a takardar, bismillahir rahmanir rahim, muna kiran ku da sunan Allah mai yawan rahama mai kibantacciyar kyauta a lahira. Allah ta'alu alayya, kar ku nuna mini girman kai, kar ku nuna mini girman kai. Wato ni ku zo mini muslimina, kuna masu jawuwa, kuna masu musulunta.
قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري Ma kuntu qadiyatan amran hatta tashhadun. Qalat, sai ta gaya majalisanta, ya ayyuhal malau, ya ku jama'an mu, aftuni fi amri, ku bani fatawa a cikin wannan lamari nawa. Ya ayyuhal aftuni fi amri ma kuntu qadiyatan amran hatta, kun san ni bana yanke kowane al'amari sai majalisa sun halarta, sai abin da majalisa suka ce. Kaga mulkin siyasa kenan. Bana yanke kowane hukunci sai abin da majalisa suka gani. Ma kuntu qadiyatan amran hatta tashhaduni, sai kun halarce ni, kun bani shawara, mu ga yadda za mu yi.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالوا, sai suka amsa suka ce, ranke daɗe, a cikin yadda muke ganin alamar ki kaman kin ji tsoro haka, kar ki manta mu ɗin nan mutane ne masu ƙarfin jiki da lafiya, masu ƙarfin makami, masu ƙarfin haƙurin jure yaƙi, kada ki ji tsoro. Nahnu mu ulu quwwatin, masu ƙarfi ne na jiki da na makami da kuma kwarjinin yaƙi, masu ko masu haƙuri ne, masu jure wahalar yaƙi, shadidin mai tsanani, kar ki ji tsoro. Wa lamru ilayki, amma yanzu mu dai mun gaya miki ba mu jin tsoron kowace gwamnati, saboda muna da ƙarfi, muna da makami, muna da dabarun yaƙi, ba abin da muke jin tsoro. Amma yanzu sai abin da ke gani, mun mai da lamari wajenki, sai ki dubi ma za ta murina, menene za ki ba da umurni. Hassan al-Basri ya ce, kash, amma ko maza sun ji kunya. Kun yi kirari cewa mazaje ne ku masu ƙarfi, masu tanadi, masu iya yaƙi, masu komai, sannan ku ce wai ku miƙa lamarin ku wajen mace mai yawo, tana mai yawo da mamanta suna motsi. Ita ce za ta dubi abin da za ta sa ku, kuna mazaje, amma kun ji kunya, in ji Hassan Basri yake gaya musu haka. Fanzuri ma za ta'murin.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Qala, sai ta ce, na ji, na gode, amma abin nake so in sanar da ku, faɗa da gwamnati fa ba kyau, faɗa da gwamnati ba kyau. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, gwamnati mai ƙarfin mulki in suka shigo gari, afsaduha, za su ɓata garin. Waja'alu izzata ahliha azillatan, abin da za su fara yi, dukkan wani babban mutum na garin sai su kama shi, su wulakantar da shi, in ba ku kashe shi ba su jefa shi kurkuku, kuma su ƙona duk abubuwan gari, duk abin alfaharin gari za su ɓaɓɓata, su kakkarya, su ƙoƙƙona, su lalata gari. In ya so daga baya sa gina da kansu. Ke yaf'aluna, wannan jumla an ce haka Allah ne ya ba da amsa, haka gwamnati take, in ta yi faɗa da 'yar uwarta, in ta cinye ta, ta ragargaza garin, ta ragargaza komai abin alfaharin garin, ta kawo masu garin, ta kashe waɗansu, ta ɗaure waɗansu. Allah ya ce haka dama tuntuni haka ake yi. Faɗa da gwamnati ba kyau, in ji Bilkisu. Ita ta riga ta gada, ta san abin, domin ita ce ta mutum 40 a gidansu mai mulkin, masu mulkin Yaman. Ita ƴar Sharhabil ne, shi ita kadai ya haifa, shi ya sarauniya.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
Wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun. Yanzu abin da za mu yi, za mu saurara, mu jarraba, mu ga mutumin nan za a iya yaƙi da nasara ko ba za a iya cin yaƙi da shi a ci nasara ba, ko ko sallama masa za mu yi, Amma duk sai mun jarraba mun gani. Ni ina da abubuwan da zan jarraba in gani yadda zan ga fara da shi zan gane, in ba za mu iya fara da shi ba zan gane. Abin da zan yi, inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, zan aika masa da kyauta. Kyauta wani abu ne wanda yake kashe wutar gaba. Kun ji da abin da tace da farko, masa da kyauta in gani. Kyauta yana kashe wutar gaba. Bi hadiyatin, da kyauta. Fanaziratun, zan saurara, bima yarji'ul mursaluna, da wani labari ne manzannin nawa za su dawo. Ta tada mutum 500 maza, 500 mata, aka canja musu kamanni, aka aika da abubuwan girma da tubaloli na zinariya da azurfa, da hular girma ta sarauta, da kaya iri-iri. To tun da aka aika da wannan aika, to dama Suleimanu ya ce alhuda-huda ya zauna ya riƙa jin labari, yana kawo masa labari me ake ciki, me ake ciki. Duk abin da aka faɗa sai alhuda-huda ya je ya gaya wa Sayyidina Suleimanu. Duk abin da aka shirya sai ya je ya gaya wa Sayyidina Suleimanu. To da aka shirya haka, sai aka ce ai za a aiko maka kyauta ne, a duba a gani in kai basarake ne ka karɓi wannan kyauta, to za a san yadda za a sasanta da kai. In an ga za a iya murƙushe ka, a zo a yaƙe ka. In ba za a iya murƙushe ka ba, to sai a yarjejeniyan bi ya zama kana yanka musu haraji ko shekara abin da za su riƙa kawowa. Abin da suka shawarta da zinariya mai nauyin kaza, sun aiko da abu kaza iri kaza, za su taho wajenka su kawo maka wannan kyauta. Sai ce zinariya, ya to da kyau, aljanu maza maza a nemo mini zinariya a zo, ina so a daɓe mini ƙofar fadan nan kamar mil 21 daga ƙofar fada har zuwa waje, mil 21 ina so a yi mini zinariya. Shikenan sai aka yi daɓen kwaltan zinariya fa mil 20 da zakun, wato 27. A sai masu tafiya kullum inda suka kwana huda huda yana ba da labari, ran da za su iso huda huda yana ba da labari. Suka zo da kayan kyautansu. To sai aka shirya a ‘yan matan aljanu da ‘yan matan da ‘yan matan mutane da samari. Sai aka zo aka yi wa Sayyidina Suleiman shimfiɗa, aka yi masa shimfiɗa, mutane suka kewaye, aljanu suka kewaye, tsuntsaye suka zo suka hau. Ran da mutane za su iso, suka iso suka ga abin da suka kunso a gunshe za su kawo kyauta, shine ake taka shi, suka tako suka iso fada. Suka zo suka ce an aiko mani daga sarauniya Bilkisu, ga aika ga hadiya. To shine za mu karanta nan gaba.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. Yayin da manzannin nan da shugabansu ya iso gaban Suleiman, ya miƙa masa kyauta, ya faɗi jawabi, dama jawabin baka aka yi. Qala atumidunani bimalin, ya ce ni ne za a taimake ni da dukiya, za a ja hankali da wata hanyar dukiya ni din? Fama atani ma atikum, abin da Allah ya bani na imani da annabci da manzanci da sarauta da horewar mutane da aljanu da shaidanu da tsuntsaye, abin da Allah ya bani ya fi abin da Allah ya baku. Ku ne irin ku ne ake iya jan hankalinku da dukiya, ba irin mu ba. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Ku ne kuke murna da irin wannan abin duniya, mu muna kiran ku ne zuwa ga Allah, ba akan maganan harkar duniya ba. Bal antum bi hadiyatikum tafrahuna, irin ku ne kuke murna da irin wannan, mu abin da yake gare mu ya fi abin da Allah ya baku. Sai Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya yi duniya ne dara makarrin, a dara mamarrin da dara makarrin, wato wurin da za a bi a wuce ne kaman gada, Ba wurin zama ba ne. Mutum wawa ne ya ga an daɗe gada da siminti, an shafe gada da farar ƙasa, in ya zo ya shimfiɗa a wuri ya ce zai huta, to motoci ba za su zo su taka shi. Dama ba wurin da za su shimfiɗa huta ba ne. To haka duniya take. Saboda haka Allah ya raba abin, ya mallaka wa mutum biyu musulmi duk duniya gaba ɗaya, Annabi Sulaimanu da Zulƙarnaini. Ya mallaka wa kafirai duk ɗaya da Fir'aun da Namrud, Namrud. To waɗannan kyauta da Allah ke bayarwa na duniya, ita duniya bata kai komai ba a wurin Allah. Shi yasa Allah baya kishinta, zai ba kowa, ya ba musulmi, ya ba kafiri, ya ba mutumin kirki, ya ba mutumin banza, ya bai wa mace, ya bai wa namiji. Ba kayan kishi ba ne, abubuwa ne na duniya. Ita duniya misalin ta wurin bayin Allah, annabawa da sahabbai da waliyai da sauran muminai, yadda take a wurin Allah, a wurin kamar mutane ne dawa su ta nuna a gona, sai suka ɗauko kwanduna da wuƙaƙe za su je gona yankan dawa. Akwai wata saniya ta yi mushi akan hanya, karnuka suna yaga, suna yaga. Sai suka hango wasu mutane da kwanduna da wuƙaƙe, ya kake tsammanin za su yi? Kai, waɗannan in sun iso ba lafiya, mu ba mu da wuƙa, ba mu da kwando, kun gani za su zo su yanki naman mu. Lalle ne mu tanadi yadda za mu kore su. Sai ka ji wow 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 wow, wallahi mu ba naman ku muke nema ba, hanya ce ta biyo da mu, za mu je gona. Ƙarya ne, za ku je gona, mai gona sanya ake riƙewa, ku ko ku riƙo wuƙa da kwando. Ƙarya ne, naman mu kuke nema, naman mu kuke nema, wallahi ba gona da wata hanya ba za ku gamu ba. To wannan ita ce iyakar hanya, shi za muka biyo nan, ba ruwan mu da mushen naman ku. Gona za mu je. Ƙarya ne, mai gona mu abin da muka sani zai riƙe gatari, zai riƙe fatanya, zai riƙe majiri, ku kwando da wuka kuka riƙe, namun kuke kuku ayya kayya. To su ke kawo faɗa tsakanin mutanen Allah da mutanen duniya. Ko su rantse ba za a yadda ba, ƙarya ne kuke yi, ƙarya kuke, ga kwando ga wuka ku je ba naman kuke nema ba. To saboda haka ne ake ta samun faɗa tsakanin mutanen duniya da mutanen Allah. Saboda haka wani gari ko su nan ko da yake gari ne, sai wani ce malamai yanzu sun zama 'yan duniya, ka ga malamai sai motoci masu kyau, sai gidaje masu kyau, sun zama 'yan duniya, sai duniya, sun zama 'yan duniya. Sai malami ya ce asha, ai malamai baka san annabawa ma akwai wanda ya tuɗe mulki ya yi daɓen zinariya ba, annabi ma balle malami. Baka san lokacin da duniyan nan annabi yake da rari shi ke riƙe da duniyar gaba ɗaya ba, amma ba a kiran sarki sai a kira shi annabi. Bayan sa Abubakar ke riƙe da duniyar gaba ɗayanta, ba a kiran sa sarki sai a ce masa khalifa. Bayan sa Umaru ya riƙe duniya, ba a kiran sa sarki sai a ce sarkin musulmi. Haka Usman, haka Aliyu. Ai don an ga malami yana da mota mai kyau, wani gida mai kyau, wannan nufi shi kenan ya juya ya zama dan duniya. Duniya a cikin aikin mutum za a ga rashin duniya da yasa a gaba ita kadai, ko ko a duniya hanya ce ta biyo da shi duniya, don dole sai an bi ta duniya ake zuwa lahira, ba ta inda za a kauce za a je lahira ba a zo duniya ba. To ko an zo duniya nan dole ana ɗauki da wannan irin jiki, yana neman abinci sha, yana neman wurin kwanciya mai kyau yadda zai rayu lafiya, ya samu ya ibada da zai kai lahira lafiya. Saboda haka ake samun wahala tsakanin mutanen duniya da mutanen addini. To sai dai kuma a cikin haka ne shi yasa aka sa wasu malaman ma miyagun malamai din ne su, ba yadda waɗannan suke cewa Allah suke nufi, su ma miyagun suke ce Allah suke nufi. Wannan ce su Allah suke nufi, wannan ce su ma Allah suke nufi. Ya za ka gane? Sai dai in Allah ya yarda. In Allah ya shirye ka ba, bai haɗa ka da magdubu alaihim ba, bai haɗa ka da dalluna ba, sai ka gane gaskiya. Da mutanen malaman da suka yi ilimi su ga wani ilimi, amma Suka ƙi sallama wa waɗanda suka fi su ilimi da gaskiya saboda wata bukatar su. To abin da yasa suka yi haka, fushin Allah ne ya sauka a kansu. Ba don haka ba wai za su ba da jin gaskiya wa tare a ayyukan tafidu min ad-dam'i wa min al-haqqi. Daga malami ji gaskiya, ilimi ya wuce ilimin su, ba abin da zai sallama ya ta kuka. In malamin Allah da annabi ne, in ko ba na Allah da annabi sai ya suka ki ƙarya ne, ya kawo abubuwan suka, ya sa suka. To wannan malami wanda ne ya saukar da fishi a kansa, shi yasa ya ki nuna masa gaskiya. Allah ya ce sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi wa yara kulla ayatin la yu'minu biha wa yara sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yara sabila ghayyi yattakhidhu sabila. Idan Allah ya yi faɗa da mutum, ko basarake ko malami ko mai kuɗi ko wani mutum, ya yi masa magana, ya yi masa magana ta hanyar malami yaƙi, ya yi masa girman kai, Allah ce to da wai faɗa da shi kenan, sai in juya nuna masa bai bai duk wurin zamanin gaskiya ba zan nuna masa ba. Nuna masa ƙarya ita ce gaskiya, gaskiya ita ce ƙarya, ɓata ita ce shiriya, shiriya shine ɓata. Ba shi ya ba. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna, masu girman kai, fil ardi bighayri haqqi wa yara kullu ayati, duk abin da aka nuna musu na ban tsoro, ban mamaki, la yu'minu biha, ba za su yi imani da shi ba. Wa yara sabila rushdi, in sun la yattakhidhu sabila, ba za su ɗauke su hanyar kirki ba ne. Wa yara sabila rushdi, in sun ga hanyar bata, yattakhidhu sabila, yawwa wannan shine hanyar kirki. In ba haka ba, kai raye musulmi zai ce istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, wanda ya cuce su shine ya bata. Amma zagin mutane, kawai furta musulmi, yawwa wannan shine shiriya. Kai baka da hankali ne. Annabin da bai da zuwa ce wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kai ta istighfar, Allah mai karɓan tuba ne, annabin da bai da zunubi. Salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da yake wa ibada shi ya fara yin salati. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Annabi da Allah zai masa 10, wanda min 10 Allah zai masa 100, wanda ya min 100 Allah zai masa wata 1000, wanda ya min salati 1000 za mu shiga aljanna tare kafara da kafara. Sannan wani ya ce rabu da waɗannan, rabu da wai batattu ne, kafurai ne. A wai mai istighfari da salatin annabi da wannan shine kafiri, mai kawafar da musulmi, mai zagi la ilaha illallah shi ne shiryayye. Ka sha giyar wani da hankalin gangara musulmi, gaskiya ka gaskata annabi ne na to da ka kuwa musulmi dan Allah dan annabi. Dama abu nan da Allah ya faɗa a ruwan wajahu biya wasaiqana zulman wa uluwa, zalunci da girman kai shi ke kawo tashin hankali kullum, shi ke hada faɗa tsakanin sarakuna. Basarake in an nuna masa girman kai, an nuna masa zalunci, to ba zai bari ba, zai yaƙi da shi. Ha kuma in malami ya kawo zalunci da girman kai ya sa, to ba za a zauna lafiya ba, ya wahal da jahilai sai su rasa yadda za su yi. Wannan ya fara ce gaskiya ne, wannan ya fara sai su rasa yadda za su yi, an cuci jahilai kenan. Saboda haka irin karatun da muke yanzu kenan a nan, ga dai yanzu an shirya an kawo hadiyya koma.
ارجع إليهم لآتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Irji ilaihim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha azillatan wa hum saghirun. Ku koma, ku koma da irin hadiyar ku, da irin ku ne ake jan hankalin ku da abin duniya, ba irin mu ba. Allah, abin da Allah ya ba mu ya fi ba. Falanatiyan nan wallahi in ji Suleiman, na rantse da Allah, falanatiyan bi junudin la qibala lahum biha, in sun ki zuwa abin da na faɗa musu na farko nan, Allah ta'alu alayya wa tuni muslimina, kar ku nuna mini girman kai, ku zo kurun kun sallama kuna musulmi, ku zo nuna muku addinin Allah, ku daina bautar rana. Idan ba haka kuka yi ba, wannan yar hadiyar ba za ta kai ku ba.
Kawai kuna musulmi, in kun ki wallahi zan tura muku da rundunar da ba ku da irin rundunar za ta fuskance ta da yaƙi. Wa nukhrijannahum minha azillatan, kuma za mu fitar da ku daga garin Saba a cikin kaskasci, wa hum saghiruna, kuna kaskantattu. Kaga abin da ta hango din ya fito kenan. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha azillatan wa kadhalika yaf'aluna. Wallahi in kun ki tura muku rundunan da ba ku da irin ta, balle ta fuskanci rundunan mu. Muna da rundunan mutane, muna da na aljannu, muna da na shaidanu, muna da abin da ba ku sani ba. Za mu je mu shiga garin, mu fita, mu kama manyan, mu wulakantar da su a wulakance. Falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wa nukhrijannahum minha, mu fidda su daga garin Saba, wa hum saghiruna, suna kaskantattu.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
قال الملأ أيكم يأتيني بعرشها، قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. To, yanzu an tura jeka koma, sun ɗauki hanyar komawa gida. Sun ɗauki hanyar komawa gida, sun kai sun gaya mata yadda duk abin da ya faru. Sun gaya mata abin da suka gani, sun gaya mata abin da suka ji na ban tsoro, na ban mamaki. To, sai ta rubuta takarda ta aika, menene kake kiran mu zuwa kai? Za mu zo da kanmu mu gani. Ba taɓa samun wannan sadara gaba ɗayanta ba sai a bakin Suleimanu da farko. Da farko, in za a yi wasiƙa a larabci, Larabawa suna rubuta bismika Allahumma. To haka annabi ya tarar Larabawa suna yi, sai aka a Qur'ani sai ga qulullah udur Rahman, sai ana rubuta, sai aka ji annabi Nuhu ya ce, qararka wa qararka wufiya bismillahi. To sai annabi ya aje wancan na bismika Allahumma na Larabawan da, sai ya ɗauki Qur'ani bismillahi, haka yake rubutawa. To daga nan sai aka samu qulullah udur Rahman, to aka koma na bismillahir rahmani. To sai da aka wannan cikakkiya bismillahir rahmanir rahim, sai aka koma kanta, kuma sai aka saukar da shi bismillah gaba ɗaya ma ya zama aya a cikin Alqur'ani. Wasu suka ce aya ce Alqur'ani lalle bismillahir rahmanir rahim, amma shin tana haɗe da Fatiha? In an cire bismillah aya shida Fatiha za ta zama? Kamar yadda ra'ayin Shafi'i yake da masu wannan irin fahimta, ko ko a'a Fatiha tana da aya guda bakwai ko banda bismillah, an amta alaihim ma aya ce. To lalle ne bismillahir rahmanir rahim aya ce ko wanda ake gane ƙarshen kowace sura da farkon kowace sura da wannan ayar. In sura ta ƙare za a shiga wata, to wannan ayar za a kawo bismillahir rahmanir rahim a sa, sawa'un tana tare da Fatiha ba ta tare da Fatiha, aya ce dai ta Qur'ani. Amma abin da yasa ba a sa ta tsakanin suratul Tauba da Lanfali ba, an tambayi Sayyidina Usmanu, me yasa kuka rubuta suratul Tauba ba ku sa bismillah tsakanin ta suratul Anfali ba? Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke nuna mana kowace sura in ta cika yadda za a yi. To bai nuna mana inda za mu aje suratul Anfali ba har ya bar duniya. Sai muka karatunta yana kama da karatun suratul Tauba, sai muka ɗauka muka haɗa su, muka ji tsoro ko ba haka ba ne, saboda haka muka bar fili ba mu sa bismillah ba, muka bar fili tsakanin suratul Anfal da suratul Tauba. To wannan bismillahir rahmanir rahim aya ce Alqur'ani, wani yanki ne na aya a cikin suratul Namli. Wannan surar da ba ta da bismillah ita ce suratul Taubati. An samo bismillah cikon sauran surori na Alqur'ani a cikin wannan sura. Wato ana duk abin da aka rubuta na neman roƙon Allah da wannan bismillahir rahmanir rahim, Allah yana biyan buƙata gwargwadon imanin mai yin abin. An ce Umar Futi ya zo Kano ya tadda wata sarauniya ƴar sarki tana da ciwon aljanu, aka buga, aka buga, aka buga, ba a samu sauƙi ba. Sai aka ce ga wani bakon malami ya zo ya mata rubutu, sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim, ya naɗe laya, sai ya bata, sai ta warke. Da ta warke shikenan, ana nan ya tafi, Sai wannan irin haukan sai ya kama wata 'yar gata, aka yi ta yawon nema ba a samu. To a kunce layar wance mana a ga menene aka rubuta, ita ma wannan a rubuta masa irin wannan ta samu sauƙi. A kunce layar wance din sai an san Bismillahir rahmanir rahim. Ak ta zo ma a sauƙi, sai bismillah ce. Sai aka rubuta bismillah, aka daura laya, aka ba wacce bata warke ba. Wannan ko hauka ya dawo. Shi imani a zuciyar mutum a cikin addini kaman kuɗi ne, ƙarfin kuɗinka a banki. Ba a sa mutumin da yana da cek amma bai da kuɗi a banki? Ana samu ko? To in ya rubuta ya ba da miliyan 1 ko miliyan 10, in ka je za ka samu? Saboda ba shi da ajiya. To imanin nan shine wani abu, shine babbar ajiya cikin addini, shine yake kowane aiki. Kaga shi Bismillahir rahmanir rahim daga imaninsa ne ya ɗauko Bismillahir rahmanir rahim ya rubuta sai aka warke. Sarkin Faris a zamanin Sayyidina Umaru ciwon kai ya dame shi, rasa inda zai sa kansa, aka nemi likitoci suka yi suka yi ba a samu ba. To bai musulunta ba lokacin, sai ya aika wajen Sayyidina Umaru ce ina neman taimako, ciwon kai ya same nayi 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 ban samu sauƙi ba, ko kuna da wani abu na magani irin naku na addinin ku? Sai na ce akwai. Sai ya sa aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim kafa ɗaya, sai aka naɗe laya, sai aka yi wata hula mai tsada irin ta sarauta, sai aka sa a ciki, sai aka ce a kai masa wannan hula ta sarauta, insha Allah in ya sa ta a kansa ba zai ƙara jin wannan ciwon kai ba. Shikenan aka kai masa, da ya ɗora wannan hula shikenan sai ciwo ya warke. To daga nan aka samu cewa she a iya yi wa kafiri laya, tunda sai na ya yi wa kafiri laya. A ce ko kafiri ai masa laya balle musulmi, tunda sai na ya yi wa kafiri laya, wato Kisra. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. قالت يا أيها وافتوني في أمري ما كنت قاضية أمرا حتى تشهدوني. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ونخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. Za mu fidda su daga garin in ba su zo suna sallah suna musulmi ba. Ta ce na yanke shawara, ina nan ina tahowa tare da sarakuna na, mu zo mu ga menene kake kira zuwa ga abin da kake kira din.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. To har yanzu sai na Sulaimanu bai manta cewa inni wajadtu imra'atan tamliku wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim ba, bai manta cewa tana da wani babban garin da ban taɓa ganin irinsa ba, bai manta wannan magana ba. Sai ce to yanzu da abin da za a yi, gadon nan da huda huda ya ce bai taɓa ganin irinsa ba, to ya kamata a ɗauko mini gadon nan kamun ta zo gadon nan ya zama an kawo shi nan. Idan abin ya zama aure za mu yi ma shi kenan gadonta ya fara zuwa. In ko ba aure za mu yi ma dama kayan kafiri tun da ba riga an rubuta yarjejeniyar zaman lafiya da shi ba ganima ne. Amma in ta zo ta riga ta musulunta, wato dukiyarta ya zama haramun, jininta ya zama haramun, mutuncinta ya zama haramun. Saboda haka a kawo mini gadon nan kabla an ya tuni musu. Ya ku jama'a, akwai wanda zai iya kawo mini gadon nan kamun ta iso garin nan ya ce a ce gadon nan ya iso nan? Qala ifritun min al-jinni.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Qala ifritun min al-jinni ana atika bi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Ka san dai nisan tsakanin kudancin Yaman da Kudus, amma a ce za a kawo gadon, sai aka samu wani katon aljani ya gaida sai na Sulaiman ce ni zan kawo maka gadon kamun ka tashi daga shari'a.
Zan kawo maka gadon kamun ka tashi daga shari'a. Idan ina son wanda ya fi ka sauri.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رأيه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. Da Sulaiman ya ce ni ina son wanda ya fi ka sauri ne. To ashe ga wani waliyi kusa da shi, Asif ibn Barkhiya, marubucinsa ne, ya ce haka kake so? Eh. Ya ce to ni in Allah ya yadda in ka daga idonka haka sama kamun ka dawo da idonka na kawo gadon. Jama'a, Qur'ani fa muke karantawa, ba jarida ba, ba littafi wani littafi ne la raiba fihi. Kenan wannan an tabbatar akwai karama ko babu? Wanda ya ce babu fa yayi ƙarya, babu a wajensu. Idan baka da kuɗi a banki, baka da kuɗi a bankaɗe, kar ka ce kowa ma haka. Kai dai ka ce baka da kuɗi a banki, baka da kuɗi a bankaɗe, kar ka ce kowa ma bai da kuɗi a banki, bai da kuɗi a bankaɗe. Tun da muka zo makaratun nan, Annabi Musa ya je ya ga Allah, ya yi magana da Allah. Kowa ne yake ganin Allah ya magana da Allah? Mu a cikin mu bayin Allah. To ga Musa ya ga Allah, ya yi magana da Allah, amma a cikin hijabi na irin martabarsa, mina shajarati an ya Musa inni ana Allah rabbul alamin. Wannan mu'jiza ta tabbata ko? Dawuda da Sulaimanu sun ce sun gode wa Allah, suna jin maganan tsuntsaye da maganan dabbobi. Yanzu muna jin maganan tsuntsaye da dabbobi? Me kenan? Mu'jiza. Mu'jiza gaskiya ce ko? To ga yanzu Sulaimanu annabin Allah ne, mursali ne, amma yana so ya jarraba ikon Allah, bai amfani da mu'jizarsa ba. Da ya amfani da mu'jizarsa sai ce gado zo, zai kasa zuwa ne? Dole zai zo, gado zo, sai ya zo. Amma shi zai jarraba kamar yadda Sayyidina Umaru da aka yi fari ya fita da Abbasu ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam je daji, ya ce ya Allah, lokacin da annabinka yake cikin mu duk abin da ya dame mu irin fari ɗin nan annabin mu muke nuna maka ka babu biyan buƙata. To yanzu annabi bayan to ga faffansa, albarkar darajar wannan ka bamu ruwa. Sai Allah ya kawo ruwa. Kowa ya san Umaru ya fi Abbas. To sai na Suleiman yana neman ya bayyana karama ne. Wani ya ce zai kawo kamun a tashi daga shari'a, ya ce ana son abin da ya fi haka sauri. Wani ya ce in ka daga idonka kamun idonka ya dawo na kawo gadon. Gadon fa ba wai dan ƙaramin gado ne ba, gado ne wasu malamai sun ce sabinsa 80 tsawo, faɗinsa 40, banda abubuwa da suke ciki na gwalagwalai da zabarjad da sauran abubuwa masu tsada. Kuma da za ta fito sai da ta sa aka shigar da gadon wani wuri aka kulle, aka sa kullewa, aka sa kullewa, sai da aka kulle sau bakwai. Ta ce a mai da hankali, kai da na ajiye ka kamun na je na dawo, kada komi ya faru cikin mulki na, in samu mulki na lafiya lau, amma a lura da gadon nan. Shikenan Asif ibn Barkhiya waliyi ne daga cikin waliyai a cikin addinin Annabi Sulaimanu. Dan Allah, waliyi na addinin Annabi Sulaimanu da waliyi na addinin Annabi Muhammadu, wa ya fi daraja? Dolinka, dolinka. In ka ce a'a, ai mutan da Lalle ga wata waliya ma zamanin annabi, zamanin Bani Isra'ila Allah ya magana da ita, mahaifiyar Annabi Musa Allah ya magana da ita, ba annabiya bace. Ga mahaifiyar Annabi Isa Allah ya magana da ita, ba annabiya bace. Shin da waliya siddiqiya ta zamanin Bani Isra'ila da waliya siddiqiya ta zamanin Annabi wa ya fi daraja wajen Allah? Don Allah ya muke karanta Qur'ani ne ko mun ce mun yi imani da shi, amma waɗansu ɗebi waɗansu abu ci su jefar su ce banda waɗannan kuku yadda. Afatuminuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Kawai wani ya ce ya samu salatul fati kawai duniya ta tashi. Wai wani ya ce ya samu salatul fati kawai shi kenan duniya ta tashi. To in ya ce Allah ya masa magana fa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna raddu ilayki wa ja'ilu min Musa. Wannan duk magana Allah ne da kansa yake fara wa Annabi Musa. Da mace nan wa fi daraja. To waliyin zamanin Bani Isra'ila da waliyin zamanin Annabi Musa fi daraja? To kuma ana Annabi Muhammadu ma namiji da mace wa fi daraja? Namiji. To ashe shi mai salatul fatiha da ya ce Allah ne ya bani ma ba wani mamaki. Allah ne ya bani salati ayi wa annabi. Tun da ya ce ayi wa annabi, ai shi ba annabi ba kenan. Tun da ya ce salati ne amma za a yi wa annabi, ashe ya nuna kenan shi ba annabi ba ne. Saboda haka sai a wautar da mutane, a dagula musu, kun fahimta ko kun gane, a bakatar da hankalin mutane. Wannan Alkur'ani ba shakka ciki, duk abin da ya faɗa ba shakka ciki. Abdan min ibadina, Annabi Musa da kansa Allah ce zan tura ka wajen wani bawa daga cikin bayinmu. Har yanzu Allah bai faɗi sunan bawan ba, sai da je wajen malamai a ce ko Khadiru ne. Annabi Musa kenan aka tura shi wajen wani waliyi yayi karatu wajensa, kuma yayi karatun din, mun karanta karatun cikin Qur'ani. Har Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam ce da Musa yayi haƙuri da mun karu da ilimi da yawa fiye da wannan. Don Allah waliyin wani zamani da aka yi zamanin Musa da waliyin da aka yi zamanin Annabi Hudu wa zai hara su a daraja? Inda an yadda da kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Don Allah mutane in sun bata, kai kar ka sha giya irin nasu, kai ma ka bata. Duk duniya ba mutumin da baya kuskure komi malantarsa sai Annabi Muhammad kadai sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in malami ya yi kuskure a bi shi wurin da bai yi kuskure ba, wurin da ya kuskure a bar shi da Allah, a ce a nema masa gafara. Amma ya bata, kai ka san ya bata amma ka bi shi. Ya ce istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha ba kyau, ba waliye ba bule ne, amma siyasa ta fi sallah. Ka ce duk waɗannan gaskiya ne. Don Allah wannan gaskiya ne? Don Allah mutane, don Allah ku sama mu da lafiya, mu haɗa kai mu zauna lafiya, mu koma kan Qur'ani nan namu, mu ƙaryata kowa in ya ƙaryata Qur'ani. Kowa ya ƙaryata Qur'ani ce ƙarya yake yi, Qur'ani yayi gaskiya. Amma kame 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 kame, shi musulmi ba a yin kame kame don a dulmuyar da shi, ana yin kame kame don a fito da shi cikin haraka. Idan da bishiwa wasu. To gashi dai yanzu wali ya ji ya ɗauko gado daga tafiya na wajen wata guda ko fiye da wata guda, yanzu a cikin kiftawar ido. Shi wannan ya ce da ya ce uhibbu ajala minka, qala allazi indahu ilmun min alkitabi, an ce shi yana da ismul lahi azam, ilmun min alkitabi, ana atika bi, zan kawo maka gadon qabla an yartadda ilayka tarfuka, kamun ka kifta ido na kawo gadon. Falamma re mustaqirin da nan da nan ko annabi sai wanda ya haka sai ga gado a gabansa. Da ganin gadon sai ji tsoron Allah, sai ji tsoron Allah. Falamma re mustaqin qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfuru. Wa'annan abubuwa dai Allah yana yin su ne don ya jarrabe ni, ya nuna mutane ni mai godiya ne ko ni mai butulci ne. Duk abin da na nema sai Allah yayi, ka Allah yana jarraba ta don dai Allah nuna mutane ni mai godiya ne ko ni mai butulci ne. Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode. Dama Allah ya faɗa tun daga farkon kissar, wa daga datina Dawud da Sulaiman ilma wa qala alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To in Allah maka nima ka gode wa Allah. An-ni'matu ash-shukru qaidun ni'matil mawjuda wash-shukru saydun ni'matil mafquda. Ka gode wa Allah, in ka gode wa Allah to ka dabaibai ni'imar da ka samu.
Kuma ka je farautar ni'imar da baka samu ba, domin la in shakartum la azidannakum, za ka samu karuwa. Saboda haka mu ta gode wa Allah da yawan mutane ya haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen annabawa, ya fifita wa cikin dukkan al'umma ba kamar mu. Masu neman su lalata lamarin mu, su ce annabi bai da Allah, bai da waliyai, bai da masu, duk musulmin nan kafirai ne. Ka ji wai a rediyo ana karanta ce duk mutumin da wai bai san la ilaha da kaza da don ka san la ilaha duk banza ne, sai ka san menene da menene. Da Allah wa ya taba sa sharadi ran da mutum zai mutum sai ya zama malami tukuna? Wai yaushe aka sa sharadin ran da mutum zai mutum dole sai ya zama malami a karbe shi? Maganan malanta baro malamai mana. In mutum ya zo zai mutum ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a faɗa masa ma'anan wannan, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, annabi kuma na yadda bawan Allah ne, manzo Allah, shikenan tauhidi ya samu. Amma sai ka san menene shuruɗul rububiyyati, shuruɗul uluhiyyati, menene malami ko ake so ya zama. In ba haka ba kai kafiri ne, baka san tauhidi ba. Wannan duka bata al'umma ne. Don Allah jama'a mu dawo kan gaskiyan da muke kai. Malaman ba su kuskure ba, balle aka mana cewa Allah kuma bai taba ba wani mutum rariya ka je ka tankaɗo mini bayina waɗanda ka tankaɗo mini ka kawo min na yadda, wanda ka zubar na yadda. Allah bai ce haka ba. Nakiru to shi kenan yanzu dai gado ya zo. Annabi Sulaiman ya gode wa Allah, ya ce haza min fadli rabbi, wannan daga falalan Allah ne, li yabwana don jarrabe ni, a ashkuru, cin zan gode masa, am akfuru, ko zan masa butulci. Faman shakara fa inna ma yashkuru nafsi. Duk wanda Allah masa ni'ima ya gode wa Allah to yayi dan kansa ne, domin Allah zai ƙara masa in yayi godiya, la in shakartum la azidannakum. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Duk wanda ya Allah butulci bayan Allah ya masa ni'ima, to a ce masa da shi da kayansa duka da duk duniya ma Allah ya wadata gabarin kowa da kowa ma. Duk bayin Allah ba sa ƙara Allah komai cikin mulkinsa, ko duk gaba ki da sun zama musulmi kamar mala'iku ba sa ƙara masa komai, da ko duk gaba ki da ba su zama musulmi ba kamar shaidanu ba sa rage masa komai. Fa inna rabbi, sani Allah ubangiji na, ghaniyun, mawadaci ne gabarin dukkan halitta, ghaniyun anil alamin, karimun, shi mai baiwa ne wanda ko ka kafirce masa, tunda kai bakonsa ne har ka mutu ya dinga baka baiwa kenan. Domin duk wanda ya zo duniya bakon Allah ne, Allah ne kawo shi daga babu ya aje shi akwai. To Allah ya ce mu girmama baki, saboda ko kai kafiri ne zai baka numfashi, zai baka ruwan sha, zai baka abinci, zai baka wurin kwana, zai baka lafiya har kwanan ka ya don kai bakonsa ne. Amma ran da ka mutu ka kade sai azaba. Fa inna rabbi ghaniyun karim, ya wadata gabarin halitta kuma karimi ne, ba zai fasa karamcinsa ba don ka kafirta.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Qala nakiru laha arshaha nanzura tahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. Masu neman ɗariƙa ga shar'in ɗariƙa dan ba sai na samu hannunku na kama ba. Na farko ɗariƙa Tijjani in an shiga ba a fita, alkawari ne. Istighfarin da zai zama dole a kanka, da salatin zai zama dole a kanka, da la zai zama dole a kanka, bai zama dole ba sai ran da ka karbi ɗariƙa. In ka karbi ɗariƙa ya zama dole, saboda wal yufu nuzurahum, tilas mutum ya cika bakace. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan, dole ka cika alkawari. To in an shiga ba a fita saboda wannan wa aufu bil ahdi. Ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, ko ba a zuwa ziyara wasu waliyai sai wanda suke cikin Tijjaniya. Ma'anan ziyara bara, wanda yake gidan Shehu Tijjani ya wuce ya ɗauki koko ya tafi bara gidajen waɗansu waliyai. Kulawa da sallah, girmama iyaye, in ko mace ce girmama mijinta. Sannan jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Duk wanda ya kai wannan sharuɗa to na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, ya nemi wanda ya iya ya koya masa yadda ake yin lazimi da wazifa, wazkur isma rabbika bukratan wa asila, da wazifa da zikirin juma'a, kuma a samu mukaddamin da ya rike hannunsa ya rika nuna masa yadda zai rika yi kullum, kar ya sake balle ya jefar. Duk wanda ya karba na bashi. Fatiha. Qala nakiru la arsha nanzura tahtadi am takunu alladhina la yahtadun. Qala sai Sulaiman ya ce to an kawo dai gado, yanzu abin da nake so a yi, a ɗan canja masa kamanni mu duba mu ga za ta gane gadanta ko ba za ta gane ba. Shikenan sai aka ɗan canja kamannin gado, sai aka shirya aljannu, aka yi mata wani irin gini kamun ta zo. Aljannu suka yi saurin wani gini sabo na gilas, Aka sa ruwa yana gudana a ƙarƙashin ginin, gashi daɓen na gilas ne, ana ganin ruwa yana gudu, ga kifaye suna yawo, amma kuma ba ruwa ba ne, daɓe ne a cikin gidan wanda aka shirya domin ta. To sai aka shirya, Annabi Sulaiman ya zo, aka sa masa gadonsa, aka sa fadawa suka zauna, mutane suka jeru, aljannu suka jeru, shedanu suka jeru, tsuntsaye suka zo, gagarin nata yana aji waje ɗaya. To shikenan sai ya ce ta shigo. Da ya ce nakiru la arsha nanzur atadadi am takunu min alladhina la yahtadun, za mu gane shin za ta gane ne in an canja kamannin gadon, ko za ta shiga cikin wanda ba sa ganewa in an canja kamannin sha'anin su. To saboda haka sai ta shigo.
فلما جاءت قيل هكذا عرشك؟ قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل هكذا عرشك؟ قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. Tana tafiya, tana tafiya, sai aka ce mata, da ta iso sai aka ce, shin kamar haka gadonki yake? Ƙara sai ta ce ka annahu hu, kamar ko shi. Da farko an ce, shin wannan ba gadonki ba ne? Za ta ce shi ne. A watan da aka ce ka an a haka za arshuki, shin haka gadonki yake? Ta ce eh, ka annahu hu, kamar koma shi ne. Utina al-ilma min qabliha, mu dai mun gode wa Allah, in ji Annabi Sulaimanu, mu wa musulmi mun gode wa Allah. Wa utina al-ilma min qabliha, an ba mu ilimi tun gabanin ta, mu annabawa ne, ƴaƴan annabawa, jikokin annaba, domin jika Annabi Ibrahim ne. Wa utina al-ilma min qabliha, babban abin da Allah ya ba mu fiye da na kowa, wa kunna muslimina, mu musulmi ne. Babbar kyauta kenan mutum ya zama musulmi. Duk abin da mutum ya samu ba musulmi bai samu komi ba. Musulmi shine ya samu komi. Idan mutum ba musulmi ba ne amma na jin daɗin duniya, to bujimin Sarkin Fawa ne. Duk abin da yake zuwa bashi, amma daga nan zuwa ranar jajiberi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana lafiya, Allah ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, Allah ya ba mu ikon binta. Allah ya kiyaye mu girman kai da zalunci, Allah ya kiyaye mu girman kai da zalunci, Allah ya ba mu arzikin bin gaskiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya jika mu jikin iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi mu da alheri. Albarka na sallallahu alaihi wasallam, alherin duniya da lahira, ke sharrin duniya da lahira, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatunsu, Allah biya bukatunsu, Allah biya bukatunsu da bukatunsu. Abin da muke nema Allah ba su, abin da suke zuwa Allah kiyaye su. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.